بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم السيد السند العظيم. Mahalarta wannan taro, shurafa'u, jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masoya masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda muka halarci wannan halara tamu mai albarka domin aikin alkhairi mai girma, domin tabbatar da ɗabi'i na addini. Mun haɗa nan lillahi billahi. Wanda ya isa daga arziki, ya isa daga babban karamci. In ba don istifa'in Allah ba, irin wannan taron ba zai yi ba. Domin ka duba ka ga hadisi ingantacce, Kamilu Zati ya gaya mana cewa wani mutum yana zaune kur a cikin Banu Isra'ila, sai ga ya kamata bari ya tashi zai gaishe da wani ɗan uwansa. Da ya tashi yana tafiya, sai da anbiya sai ya ce sai Allah ya saukar da mala'ika a tsakiyar hanya. Da ya taho suka haɗu da mutumin nan, ya ce ina za ka yi? Ce zan je in gaida wani ɗan uwa ne. Wani abu za ka samu a gurinsa ko wani alkhairi za ka karɓo? A zan ziyarce shi ne saboda Allah. Sai ce to ni ba mutum ba ne, mala'ika ne. Ubangiji ya ce in tsaya amma bishara duk zunubanka ya yafe maka. Ziyara fa zai je kurin su gaisa ya dawo gida. To ya kake ganin mahaɗan mu kuma a yau? Wancan fa a gidan Banu Isra'ila aka yi wannan abu, mu kuma a cikin al'umma Muhammadiyya ne. Kuma abin da muka haɗa a nan, duk motsin da aka yi a nan an yi shi ne ta azimar Rasulullahi. Kaga ba maganar cewa ina ma ainihin abin yake. Isa Sayyidul Anbiya'i yake gaya wa sahabbai cewa masu irin wannan aiki suna nan za su zo. Suka ce masu irin wannan aiki, kamar yadda Shehu Ibrahim yake cewa wa inni wa in kuntu al-akhira zamanihi la arju bisharatil amin li sahbihi sayati zamanun la yazalu wa ummati wa ma qala fi isa suluwul hisbi. Wannan ya ishe mu daga arziki babba, haɗuwar ƴan uwa dan zatin Allah. Wannan sirrin ba ƙarami ba ne. Allah mun gode maka. To kuma maudu'in da aka ce za a yi magana a kai maudu'i ne mai faɗi. Kawai abu ɗaya za a yi, cewa wannan maudu'i an faɗe shi to kawai domin zuciya ta ƙara jin daɗi akan abin da take, ba don wai a ƙara mata komai ba, ba don a ƙara komai ba. A wannan baiti na Shehu Ibrahim, dama ka shi ya faɗa, ya ce fa shi'iriya ausaful amin. Ni annabi in dai zan yi yabo annabi nake ba. Wa inna ha adimatu kufi'in. In na shirya wa annabi yabo zai wuya kuma wani ya zo da irin wannan yabon. Ya ce amma ba cika baki nake ba, fa huwa Ahmadu yusrihu. Annabi ne kurin yake yin baiwarsa dama. To kaji wani ta yabo ke. To saboda haka haɗuwar mu a nan bisa wannan mawdu'i, Shehu Ibrahim ya ce fa asartu hubbal Mustafa duna gairi. Alƙali Iyad a cikin Ashafa ya ce ita soyayya ai ma'ana ce, ba ganin ta ake yi da ƙwayar ido ba. Kamar yadda ƙiyayya ma ma'ana ce, ba a ganin su da ƙwayar ido. Kuma ma'ani suna da yawa a duniya, ba ƙwaya ɗaya ba ne, ba ƙwaya biyu ba ne, sun fi miliyan. To a cikin jerinsu akwai almahabbatu, soyayya.
Soyayya yanzu duk abin da muke yi a muka yi a nan yau, to alama ce ta mahabbatu Rasulullahi, alama ce. Amma ita Isa Shehu Atiku ya ce ni ina mamaki idan na shirya maka yabo ya Rasulallah, idan na kammala na ɗau yabon sai in ga shi yabon yana nan kirjina har yanzu ban fito da shi ba. Dan na rubuta madhilahu kad kana fi idrai lama usaddiruhu alal awraq, in na shirya yaban da na ɗaga sai in ga wannan kumfar ce, amma ainihin sabulun na ciki yana can a jikin dai sabulun na wanko wannan baitocin, amma ainihin mahabbatin tana can ta ki fitowa har yanzu. To saboda haka ile ce ba a cire wa mutum wannan. Shehu ya ce fa asartu hubbal Mustafa, to yana daga alamar soyayya mai ƙarfi wacce ta fi kowace, ka zaɓi wanda kake so ɗin. Manzan Allah iyadda ba ta inda kai ka yadda ba. Kaga wannan zuzzurfan karatu ne ma. To saboda haka Shehu ya ce asartu hubbal Mustafa, na zaɓi san al-Mustafa, manzan Allah shine al-Mustafa, zaɓaɓɓen Allah. To kasan yana daga cikin wato wata hususiya ta annabi Muhammadu, saboda girman matsayinsa, sunayensa banda Allah ba wanda ya san iyakacin su. Kaga sunansa al-Mustafa, zaɓaɓɓe, wannan sunan manzan Allah ne. Kuma sunansa ma al-Mujtaba, shi ma sunansa zaɓaɓɓe. Sunansa kuma al-Mukhtar, shi ma dai zaɓaɓɓen kenan. Sannan sunansa al-Muntaka, shi ma zaɓaɓɓen kenan. Yanzu banda istifa'i, Malam Barau dan Azubu cewa idan muka zo muka gaida manzon Allah da safe, gashi ya sa mu mi wannan a yi wannan magana duk muna kallon sa. Ice idan lokacin sallah ya taso, to duk za a tashi, kowa zai je iyo alwala. Yace tsakanin yin alwalan nan da a zo masallaci, ji kake kamar za ka mutu in baka ga manzon Allah. Shine al-Mustafa ke. Yace kuma ma idan aka zo masallacin, kowa a cikin sahabbai gaggawa yake ya samu ɓangaren dama a sahun gaba. Aka ce me yasa? Yace kai ai sau, ya ce ɓangaren hagu ba kowa a cikinsa. Yace domin kafin a idar da sallar nan, malam, zuciya ji take kamar za ta fashe in ba ta ga fuskar shugaban. Sai a tsaya a ɓangaren, kowa ya zauna a ɓangaren dama. Yace domin dalili da ya yi sallama ɓangaren dama yake kallo. Yace su waɗanda suke kallonsa na daman nan ji suke za su mutu saboda daɗin kallon fuskarsa. Su kuma na hagu da ba su samu nan daman ba, ji suke za su mutu saboda asarar da suke yi na rashin ganin wannan sahibul wajhil jamili wa tarfil kahil. To yanzu wannan wani irin istifa'i ne ma? Wa'annan mutane da suka zauna suka ga annabi, wai me suka gani ne da idan? Ya wannan siffa me suka gani saboda istifa'i? Inda ga sahabi ya shigo gidan shugaba ina kuka, ya gaya wa sai da Maimuna, ya ce tun da shugaba iwa fati, yau Allah ya nuna min shi a cikin rubuya na gan shi, shine nake ta kuka, zuciyata ta kasa haƙuri, nake so na zo in gaya miki ce ganinsa so nake kuma ganinsa. Ita ta yi ta ɗauko masa madubi, ta ce to duba nan, madubinsa ne. Yana duba sai ga manzan Allah ne. Shi ka san madubinsa shine a jiki, ba kowa ba ne. Mu ne idan ka sa taka fuskar sai taka ta fito, in ka janye sai ta wannan ta fito. Shi amma in yi intiba'i a jikin abu baya gogewa. Alayhi salatu wassalam. Allah ƙara masa tsira da aminci. To shine shi ya ce fa asabtu hubbal Mustafa, na zaɓi san annabi. To kalmar isarin nan Ba ƙaramin magana ba ce. Yana daga isari shine mutum ya tallafar da ransa ma akan annabi, wanda magabata duka haka suka yi. Komai na daɗin rayuwa sun yadda su haƙura da shi saboda dacewa da wannan shugaba. Ba don komai ba, saboda idan Allah yana son ka da arziki, zai buɗe ma wata kafa wacce za ka iya ganin shugaba alaihi salatu wassalam. Shi wato shi shugaba alaihi salatu wassalam, Shehu Ibrahim ya wani bayani, ina cewa awalimu na Ubangiji kala-kala ne. Akwai al'alamul asgar, akwai al'alamul akbar, babban alam da ƙaramin alam. Ce daga nan zuwa saman sama al'alamul asgar ne duk girmansa. Daga nan zuwa sama ta bakwai, to ba a ce masa al'alamul akbar. Duk da cewa yanzu masana sun ce ga wani galaxy nan a sararin samaniyar duniya, idan kana so ka je inda wannan galaxy din yake, a tafiyar haske duk sakan ka share kilomita 300,000 a duk sakan ɗaya. To in kaga ka je inda wannan galaxy din yake, to sai an yi shekara miliyan 60 za ka je gurin. Sai an yi shekara miliyan 60 za ka je al'alamul asgar. Wannan ɗan wannan fili ne. To gabaki ɗayan wannan, saboda haka shi shugaba alaihi salatu wassalam, jama'a, wato kaga yawan salatin nan da ake magana, to da za mu yi wa kanmu dabara, lallai sai mu yi shi da gaske, domin Ubangiji ya buɗe mana taskar da ya kamata mu dinga ganin manzon Allah. Ina cewa Shehu Ibrahim yana cewa la in shaqqa anni bil amin mazaru fa mashhaduhu fil qalbi. To wannan mashhadul qalbi ake so kowa ya samu. Wallahi tallahi shine babban asarar da idan mashhadin annabi na wannan alam din nasa ya tsallake ka baka gan shi ba, to ba magana. Shafuka ne da shi kala kala. In ya an aka buɗe shafin rayuwarsa ta filin duniyan nan, ya gagari shekara 1000. Ka gani dai yadda irayu daga Maka, ya tashi ya shekara 13 nan a Maka, ya koma Madina ya shekara 10, ga 40 can ta kafin zuwan mala'ika, in an haɗa 63, har yanzu ta gajiyar da alƙalami, ta gajiyar da takarda wannan. To ya kuma shafinsa wanda ba wannan ba, ɗaya shafin wanda shi kuma duniyar haske ce kurum, wanda kuma ba wai hasken ne aka sa katanga aka rufe ba, a'a, gashi nan ana kallo. Ranar da zai hau sama, zai tafiyar Isra'i, kaga ya kwance wa mutane lissafi. Yanzu wannan tafiyar a cikin shekara 63 nan da iya, a wani gurin za ka sata? Kaga ba za ta samu a ko'ina ba. Ita wannan tafiyar da Iran da aka ce a zo a ɗauke shi daga nan ƙasa ya shallake sammai gaba ɗaya, kuma kar a sake a yi amfani da wani abu wanda za a ce kawai daga nan ɗin a gan shi ya kulla a can. Allah ya ce kar a yi haka.
La ilaha illallah.
A'a, a alam na wannan kasafan nake so a haka za a yi.
La ilaha illallah.
A ɗauko shi ya hau kan buraƙa. Idan ya hau kan buraƙan nan, ya zo i tafi, ije masallacin Kudus, duk anbiya'un da na halitta a tashe su. In an tashe su, a kai su a tara su a Kudus, ya zo su gaishe shi, sannan ya hau sama. Ba a magana cewa wai a ɓoye ne. Hankalin masana ya gigita masu yin bayanin ilimin shekara 63 nan da suka samu. Amma an zo nan, to da su da 'yan firamare, 'yan naziri, da abu ɗaya ne.
Domin kasan to shi wancan bayani da na yi ce in kana neman al'alamul akbar, to shine azzatul muhammadi, shine alam ɗin Allah mai faɗi. Amma daga nan har samman sammai a gurin Allah ƙaramin alam ne, ƙaramin gida ne nan gurin. Babban faɗi masarautarsa mai faɗi shine Annabi Muhammad. Wannan zati karatun da yake jikinsa akwai wuya. Aka ɗauke shi aka shiga sama, tafiya kurin ake, ana tafiya. To a sama akwai kayan Allah suna nan a jijjike, masarautu masarautu. Kaga akwai wadin sanyi a sama, duk abin da ya kusanci wannan abin kankarewa zai, har abada ba zai dawo yadda yake ba. Sahibu shari'at ya shiga nan gurin, ta nan ya tafi. Ya shiga wadin zafi da ya zo tafiya da wannan zatin da Allah yake cewa annara ta kallubu wajhika alam nashrah laka sadraka la tamuddanna aynaka la taj'al yadaka. To wannan zati da kaji halara tana zancen sa, to shi da zafi da sanyi duk abu ɗaya ne a gurinsa. Domin da aka je za a shiga wajen zafi, digiri 50,000 ne a gurin. Duk sanda zafi a nan ƙasa ya kai digiri 300, to in ka zuba ƙarfe narkewa za ka ga yana yi. In ya kai 300, ba 300,000 ba, 300, idan aka sa ƙarfe a ciki ko dutse sai ka ga yana zama ruwa. Ɗan adam ma bai san ta ina zai haɗa wannan digiri 300. A nan sararin sama akwai gurin da digiri 50,000 ne za. Allah ya ce ta nan zai shiga, nake so in ta nan gurin ya wuce. Ya shiga ta nan saboda ƙarfin zatin ya fi wannan zafin.
Wane mutum?
Ya shiga ya wuce wasu.
Wane halitta?
Saboda me? Saboda yana so a san shi.
Ya mana.
A san shi ta tagar da yake so a hango waye shi.
Wayyo Allah.
Sannan aka wuce aka je saman sama, aka je Sidratul Muntaha. Ya ce kuma da muka je Sidratul Muntaha ma, da Allah ya ce wa huwa bil ufuqil a'la, yace sai ma ga mala'ika Jibril a gabana ma ala suratihi. Shehu Ibrahim ya ce ka san me yake nufi da wannan kuwa? Me yake nufi? Mala'ika Jibril ainihin yadda Allah yi shi, fuka-fikinsa guda 600 ne. Kuma ɗan ƙaramin ciki idan aka zo da shi, ba za aka zo da shi nan, to an daina ganin rana. Zai rufe alam ɗin Allah kaf, ɗan ƙaramin, ba mabiyansa ba, ba manyan ba.
Subhanallah.
Amma ya ce da muka je nan sai gashi a gabana ina kallon sa baki ɗayansa.
Wayyo Allah na. Subhanallah.
Yau ya ce to kun ce wai ai bai ga Allah ba, to ya ga Jibrilu, yi mana bayanin wannan gani. Shi zai fassaru a iliminka?
Ai wayyo Allah ina.
Yaya aka yi haka?
Shugaba. Taba.
Saboda haka ina da zurfi. Yasa shehu da iya ba masa iya ba masa ya ce a habuka ijlalan, wallahi lazi tsoron ka ma nake ji.
La ilaha.
Innaka qudratun aya qasiman min kalma nasib wal khudar. Allah ƙara masa tsira da aminci.
Ai.
Akwai ƴan uwa da
Sahibul Faida.
Ya shi.